أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da bayanai gwargwadon fahimta a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan azumin Ramadan. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi azuminmu tare da sauran ayyukanmu na ibada. Kurakuranmu da laifukanmu muna roƙon Allah, Allah ka yahe mana. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, ya yi daidai da ɗai ko 2 ga watan uku, shine watan Mars, lissayin haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2026. A ci gaba da karatu da muke a wannan masallaci da ke nan, babban masallacin Juma'a na Ahli Sunna da ke Caduwa, wanda aka zana ma suna da cewa Masjidul Ansar. A jiya mun tuke, muna nan cikin Suratul Inshiqaq, mun tuke aya ta 15. Yau za mu tashi aya ta 16 a ci gaba da karatu da muke na mata zalla. To sai Allah ya ce mi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق.
To Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa fala uqsimu bishafaq. Allah Maɗaukakin sarki ya ce al'amarin bayan da suka san shi ba ne, saboda suna ganin wato ranar tashin ƙiyama ba gaskiya ba ne. Allah ya ce ba sai na rance ba. Wasu malamai suka ce a'a, yana nufin ina rantsuwa bishafaqi da shafaqi. Shafaqi shine ja wanda yake bayyana bayan rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi ana ganin ja yamma, wanda yana daga cikin magwadi wanda yake auna lokacin sallar isha'i. Idan rana ta faɗi jan nan ya fito na yamma, to lokacin sallar isha'i ba ya yi sai wannan jan ya ɓaci. Daga lokacin da aka diba aka ga babu wannan ja, to lokacin sallar isha'i ya shigo. To wannan ja shine ake ce ma shafaki. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ce yana rantsuwa da shafaki. Wannan me yake nunawa? Yana nuna mana mahimmanci na lokaci, domin lokaci ne.
To wannan lokacin kuma yana da wani mahimmanci mai zaman kanshi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yana ta rantsuwa wasu wurare da lokaci domin mu san da cewa shi lokacin nan yana da mahimmanci. Wani wuri Allah subhanahu wata'ala ya ce wal asr, yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar, kaga lokaci ne. Wani wuri Allah subhanahu wata'ala ya ce wal laili idza yaghsha, yana rantsuwa da dare lokacin da ya lulluɓe da duhu. Wani wuri yake cewa wan nahari idza tajalla, kuma yana rantsuwa da yini lokacin da ya haskaka. Wani wuri ya ce wasubhi idza tanaffas, yana rantsuwa da asuba lokacin da wato ta haskaka ko gari ya waye. Wani wuri ya ce wadduha, yana rantsuwa da lokacin hanci. Wannan duka lokuta ne Allah subhanahu wata'ala yake rantsewa da su. Rantsuwar da Allah yake yi da su ba dan su wurin shi wani abu ne ba, a'a, dan mahimmancin su ne yake rantsewa, mu mu kalli mahimmancin su, shi yasa yake rantsewa da su. Ba wai dan in Allah ya rantse da abu ba wani abu ne shi wurin shi. Mu ne idan muka rantse da wani abu, ko da ba Allah ba ne, abun shi muke wani abu ne, ko ba haka ba ne? Yau in ka ji mace ko mutum mai rantsuwa ya ce ya rantse da bakin mugun abu, to bakin mugun abun yake tsoro. In ka ji ta ce ta rantse da bakin maciji, to bakin macijin take tsoro. Ko da ma ba ta taba ganin shi ba, ko da ba zai mata komi ba, shi dai take tsoro, shi yasa ta rantse da shi. In ga ta rantse da aradu ko da kwarankwaci ko da tarnatsa, to ita ce take tsoro, ko ba haka ba ne? Saboda tana tunanin za ta iya mata wani abu. A'a, to shi Allah yana rancewa ne da abu dan mu mu kalli abun, ba dan yana jin tsoron abun ba, ba dan abun wani abu ne wurin shi ba. Rancewa yake da shi dan ya mai da hankalinmu mu kalle shi. Shi yasa shi Allah yake garan dama ya rance da abin da ya ga dama cikin halittar shi. Amma kuma shari'a sai ta hana mu mu yi rantsuwa da abin da muka ga dama. Ba mu da damar da za mu rance da wani abu sai Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ake rantsewa da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlif billah, wanda duk ya kasance zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah. Kenan in dai ba da Allah za ki rantse ba to ki shiru. Shirka ne ki rantse da ainihin wani Allah, ko da mala'ika ne ko da annabi ne, shirka ne ki rantse da shi. Akwai wata rantsuwa da wasu suke yi, jahilci ne, akwai shirka cikinta. Mutum ya ce na rantse da Allah da annabi, wannan shirka ce. Annabi ba a rantsewa da shi, ba a rantsewa da annabi. Wanda da ya ce ya rantse da annabi ya yi shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rantsewa da shi, ana rantsewa ne da Allah. Abin da ya sa mutane suke ganin girman annabi sallallahu alaihi wasallam ba su bambanta shi ba da Allah. Idan aka yi ɓangaren comparison ne ake samun matsala, bambantawa. Idan aka ɗauki bayu, gaba ɗayan bayun Allah babu wanda ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan aka zo bambanci tsakanin Ubangiji da bayu, to shi manzon Allah cikin bayu yake, ba matsayin shi ɗaya da Ubangiji ba. Ina fata an gane. Kenan shi bawa ne, ba a rancewa da shi. Wanda ya rance da shi ya yi shirka. To shi Allah in ya ga dama, kun ga Allah ya taɓa rancewa da rayuwar manzon Allah, ya ce la'amruka. Allah ya ce yana rantsuwa da rayuwar manzon Allah. Kun ga ashe dan mutane su kalli rayuwar ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ya rance da ita. Ba wai ya rance da ita ba ne dan za ta mai wani tasiri. To mu ko duk wanda ya rantsuwa, to rantsuwa yana tunanin ta mishi tasiri. Saboda haka wanda da zai rance, ya rance da Allah. Kuma rantsuwa da Allah tana nan daban-daban. Kina iya yi da Hausa, kina iya yi da Larabci. Balle mu Hausawa muna da lafazi na Larabci na rantsuwa wanda har ya zama mana al'ada, har ya zama yaranmu. Ko ba haka ba ne? Yanzu misali, wallahi, hakkin maida ta Hausa, amma Larabci ne. Ai kun ga rantsuwa ce ko? Tallahi, hakkin maida ta da Hausa ji kike kamar Hausa ce, amma Larabci ne.
Billahi rantsuwa ce da Allah. Shi ne ba hauke ke cewa billahi lazi, ai billahi lazi la ilaha illa huwa. Kenan ina rantsuwa da Allah wanda babu abun bauta sai shi. To wannan duka nau'in rantsuwa ne. Kina iya cewa kin rantse da Allah, shine wallahi, tallahi kin rantse da Allah, shi ma rantsuwa ce. Billahi kin rantse da Allah, duka ɗaya ne. To kuma kina iya cewa kina rantsuwa da wanda ya hura miki lumfashi, da wanda ya busa miki rai, shine wa? Shine Allah. Shi yasa manzon Allah na irin wannan rantsuwan ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke ga hannun shi. Duk wannan rantsuwa ce da Allah. Malamai suka ce kuma kina iya rantsewa da Ƙur'ani, domin Ƙur'ani siffa Allah ce. Kina iya rantsewa da Ƙur'ani, ki ce kin rantse da Alƙur'ani mai girma, wannan rantsuwa ta yi. Ko wani ɓangare na Alƙur'ani kina iya cewa kin rantse da shi, ki ce kin rantse da Suratul Baqara, ta yi. Ki ce kin rantse da Suratu Yasin, ta yi. Saboda mi? Saboda Bakara siffa ce ta Allah, littafin Allah ne. Saboda Yasin siffa ce ta Allah, littafin Allah ne. In kika rantse da su yayi. Amma baya ga su baki da wani abu da zaki rantsewa da shi in dai ba Allah ba ko ta siffa ta Allah, sai Allah shi kadai. To a nan sai Allah ya rantse da shafaƙi, wannan ja mai fitowa, ja mai fitowa bayan rana ta faɗi. Wannan ba wani abu ne ɓoyayye, sananne ne, kowa ya san shi, har yara sun san shi. In rana ta riga ta faɗi, ko an yi magariba ko ka bayan ko kafin a yi magariba, za ku ga wani ja ya rihe yamma. To wannan shi ake ce ma shafaƙi. To wannan shafaƙin to shine wato abu ne sananne ga Larabawa, abu ne sananne, kowa ya san shi. Shine malam ya ce aksaru ahlul ilm ala anna shafaqa al-humra. Ya ce mafi yawan malamai ma'ilmanta sun tafi akan cewa wannan shafaƙi shine ja wannan ba da gurubi shams, wanda yake bullawa bayan rana ta faɗi. Qala al-Farra, Farra'u ya ce sami'tu ba'dul arab, na ji sashen Larabawa, yaqul li thawbin alaihi masbughun, ya ce ka annahu shafaqi, suna faɗi ga tufa wadda aka rina, suna cewa kam kamar shafaƙi, kenan ta ɗauki ja irin na shafaƙi. Ina fata an gane. To Allah yana rantsewa da shafaƙi, wannan ja na bayan sallah, na bayan haɗuwar rana, Allah yana rantsewa da shi. Baya ga shi sai ya ce wallaili, kuma Allah ya ce yana rantsuwa da dare, wa ma wasaƙa, da abin da daren ya ƙumsa. Ina fata an gane, da dare da abin da dare ke tattarawa. A hankalinki da tunaninki kin tabbatar dare akwai abubuwan da yake tattarawa, ko ba haka ba ne? A in za a kulla wani munahuci, in wani mugu zai fito, duka jira ne yake dare yayi, ko ba haka ba ne? Duk wani abin da za a yi, in wani munafuci ne, in wani mene ne, jira ake dare yayi. Haka ne ko ba haka ba? Kenan daren akwai abubuwan da yake kumsa. Kenan wallaili, Allah na rantsuwa da dare, kuma yana rantsuwa da abin da dare ya tattaro ya kumsa. Ai shine wa ma jama'a min kulli ziruhin min sabihin fil ma'i wa tahirin fis sama'i wa sarihin fil ghubara. Abin da dare ke tattarawa na ƙwarin ruwa da tsuntsaye ko kuma masu yawo sama da dukkanin abubuwan da suke yawo a sarari idan dare ya yi. Saboda ma akwai tsuntsayen da sai dare ya yi su suke tashi su ta neman abincinsu. Akwai ƙwarin da sai dare ya yi ake ganin su, in rana ta yi ba a ganin su. Haka ne ko ba haka ba? Kowa ya sani. To haka suke a cikin ruwa. To wannan shine wa ma wasaƙa, da abin da dare ya tattara ya ƙumsa a ciki. Sannan in kin tafi yau a cikin daji tun da sahe, za ki ta ganin sawayen ƙwari ga sunan, 'yan maye-maye da 'yan ƙanana ƙanana sun yi ta yawo ta dagai dagai dagai, ga sunan suna yawo. Kaga wannan wa ma wasaƙa kenan, Da abin da daren ya tattara, Allah na rantsuwa da shi. Domin mi? Yau in kika gaji da yawace yawace cikin daji, sai ki kasa ganin maciji da rana yana yawo, amma in dare yayi ana ganin sawayen shi. Ba a ganin kusa da rana suna yawo, in dare za a ga sawayensu sun fito sun yawata. Ba a ganin bishiya tana yawo da rana, amma da dare yayi ana ganin ta ta hito nema. To dukkaninsu yake, to su ne wa ma wasaƙa. Allah ya rance da dare, ya rance da abin da dare yake kumsa, bi ma'ana yake tattarawa. Domin wannan abubuwan da irin nasu mahimmanci mai zaman kanshi. To kun ga a nan nan baya ya rance da shafaƙi kuma ya rance da dare. Dare saboda mahimmancin shi, saboda yanayin shi, saboda abin da ya kumsa wanda ake so mu gane, mu sa hankalin mu gare shi. Kun ga Allah ya rance da daren kuma ya rance da abin da daren yake kumsa. Ina fata an gane. To shikenan, rantsuwa ta huɗu sai ya ce wal qamari idza tasaqa, kuma ina rantsuwa da wata idan ya cika tam. Wata idan ya cika, lokacin da wata ya cika, ya cika ron ɗin shi, ya zama kamar hitilan nan baya da gibi ko ina, ya cika tsaf. To Allah madaukin sarki na rantsuwa da wannan lokacin, yana rantsuwa da wannan lokacin. Ai ijtama'a wa tamma nuruhu wa zalika fil layalil bid. Wannan kuma idan wata ya cika, hasken shi ya kammala a cikin wa'annan darare masu haske. Kun san akwai ayyamul bid, wanda darare ne masu haske, da daren 13, da daren 14, da daren 15, wato wata yana cika ne tam. To Allah madaukin sarki yana rantsuwa da wata lokacin da shi wata ya cika, hasken shi ya bayyana. Wannan lokaci yana da mahimmanci sosai, shi ma yana da mahimmanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana azumi ga wanda yake da dama, irin wa'annan dararen masu haske mutum ya samu ya dinga azumi cikinsu. Wannan dararen masu haske sunna ce yin azumi a cikinsu, daren 13, daren 14, daren 15 ga kowane wata. In kina iyawa ki dinga yin azumi a cikinsu, yana da muhimmanci. Balma akwai malamai da suke cewa irin wannan yanayin, irin wannan lokacin yana tattara jini mai ɗauke da cuta, yana tattara jini wanda yake ɗauke da cuta ya tara shi wuri guda a irin wannan lokacin. Shi yasa ake son a dinga yin ƙaho ma a cikin irin wannan lokacin in mutum bai da lafiya. Yana daga cikin lokutan da ake so a dinga yin ƙaho a cikinsu in mutum bai da lafiya. Kun san ƙaho yana da buƙatar wato kwanuka ko yanayi, lokaci. Ba ko da lokaci in mutum ya tashi ba ce a zo a mini ƙaho, a zo a mini ƙaho. A bisa ka'ida ba haka ba ne, akwai ranakun da aka hiso a yi ƙaho a cikinsu. To wannan kun ga Allah subhanahu wataala ya ce wallaili wal qamari idza tasaq, yana rantsuwa da wata idan ya cika, hasken shi ya bayyana, ya cika. Sannan ya ce yanzu ne zai ba da jawabin rantsuwai. Idan kika yi rantsuwa, kika rance, kika rance, kika yi shiru, to sai a saurare ki ko a tambaye ki me kike nihi da wannan rantsuwai, ko ba haka ba ne? A yanzu kawai sai kika tashi kika ce wallahi tallahi, kika yi shiru, to aka yi mi? Ba sai an tambaye ki ba me yasa kika yi rantsuwa? In kika ce na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai a tambaye ki a ce me kike ma rantsuwa. Haka ne ko ba haka ba? To shi Allah idan ya yi rantsuwa, shi ma yana biyowa baya da jawabin abin da ya sa ya rantsi. Yanzu da ya yi wa'annan maganganun ya ce fala uqsimu bi shafaq, ina rantsuwa da shafaqi, rantsuwa nawa kenan? Ɗai kenan ko? Ya ce wallaili, ina rantsuwa da dare, wa ma wasaqa, ina rantsuwa da abin da dare ya tattaro, wal qamari idza tasaqa, ina rantsuwa da wata lokacin da ya cika hasken shi. Abu huɗu Allah ya rantse da su. To me yasa Allah ya rantsuwai? To ga maganar nan gaba. Me yasa Allah ya rantse? To ga maganar nan gaba. Ita ce ya ce latarkabunna tabaqan an tabaqin. Allah ya ce tabbas Wallahi za ku taka, za ku hau tabakan mataki ko hali an tabakin bayan wani hali. Za ku hau wani hali bayan wani hali. Ko kun ji rantsuwa ko? Kun ji abin da Allah ya rantse da shi? Wallahi Allah ya ce za ku hau, za ku taki mataki bayan wani mataki, za ku shiga wani hali bayan wani halin. Wannan kamar yaya? In muka kalla a rayuwanmu muna hawan hali ne bayan hali, ko ba haka ba ne? Da yara ne mu muka girma muka zama mutane. Da ba mu yi arme ba sai muka yi arme. Da ba mu haihu ba sai muka haihu. Haka ne ko? Rayuwar nan take. Da ba mu auras ba sai muka auras. Kaga wannan mataki ne, hali ne bayan hali. Da hankalinmu bai cika ba sai muka koma hankalinmu ya cika. Da ba mu da hurhura sai muka yi hurhura. Gashi nan fa. To ki kalli kanki ke ma haka nan ne kike fa. Da sa'an nan budurwa ce ke, aka zo aka miki arme, biki san me ake ce ma haihuwa ba, kika zo kika ɗauki ciki, kika zo kika haihu. Biki san me ake ce ma renon ɗa ba, kika kama renon abinki. Biki san me ake ce ma kaza ba, sai ga kin zama babba, sai ga kina da ɗiya, ɗiyan nan ta isa arme, hakkin biki an auro da ɗiyarki. Da sa'an nan biki san abin da ake ce ma hurhura ba, sai kika ga diba madibi, sai kika ɗaura ganin ɗaiɗaikun gashin ke na ɗaukar hwari ga kanki. Da sa'an nan ko kin sha mai ko biki sha mai ba, fatar ki subul subul, yanzu ta fara tamoji duk da kin sha mai ɗin. Tana tamoji. Da kina da ƙarhi, kina takawa da ƙarhi, ki je inda kike so, yanzu takawa sai ta miki wuya, sai kusa kusa. Ha? Da kina da dama, yanzu ba ki da dama. Latarkabunna tabaqan an tabaqin. Za ku hau hali bayan hali, za ku shiga wani halin bayan wani halin. Da kina lahiyar ki tangaram, in sai ki koma ba ki da lafiya. Wannan haka rayuwa take. Da yarinya ce ke sai kika tsufa. To haka nan rayuwa take.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
No. To kun ga a nan duk da ayat tana da tsayi, Allah subhanahu wata'ala ya siffanta mana halin da muka shigo na rayuwa tun lokacin da ɗan adam yake ɗigon mani ya koma ya zama gudan jini, ya koma ya zama tsoka, har yanda aka halice shi ya koma jinjiri aka haiho shi. Bayan an haiho shi ana 'yan ƙanana aka girma, sannan aka zama tsohi. Gashi nan Allah ya ce daga ciki akwai wanda ake ainihin karɓar rayuwar shi kamun ya zama babban mutum, akwai wanda kuma ake karɓar rayuwar shi bayan ya girma. Allah maɗaukin sarki yake cewa har ya kai gidan inda Bai san ma abin da da ya sani ba. Shine arzalil umur. Kun ga wannan matakaiya ne. To wannan ɓangaren ina magana ne akan matakaiya na rayuwa. To latarkabunna tabaqan an tabaqin, matakai na aiki har zuwa bayan mutuwa. Za ku hau matakai na aiki tun daga rayuwarku har zuwa bayan mutuwa. Yanzu ga shi nan ana raye, ana bisa wani mataki na rayuwa. Wannan mataki da muke ciki na rayuwa, to nan ne muka shigo ɗakin jarabawa. Muna cikin class, muna cikin salle d'examen, muna rubuta. Ki suranta duniya kamar kina rubuta jarabawa da ake miki ci. Duk zaman da kike a duniya, ki suranta rubutawa jarabawa ce kike. Ƙarshe akwai wanda zai duba, za a duba aikin ki akan jarabawa da kika yi. In kin samu kin samu, in biki samu bakin hwadi, ko ba haka ba ne? To zaman da muke cikin duniyan nan kamar muna cikin ɗaki ne na jarabawa. Yanzu nan muna nan ana ta jaraba mu, a ga irin sallan mu, a ga irin azumin mu, a ga irin hajjin mu, a ga irin zakkan mu, a ga irin biyayya mu ga uwaye, a ga irin sadakan mu, a ga irin karatun qur'anin mu, a ga irin salatin mu ga annabi, a ga irin ɗabi'un mu, a ga irin haƙurin mu, a ga irin kyautatawa mu. Duk abin da muka yi ana nan ana rubutawa. Muna nan cikin ɗakin jarabawa cikin duniya, ana kallon abubuwan da muke aikatawa, wanda idanuwanmu suke aikatawa, da wa'inda bakunanmu suke aikatawa, da wa'inda kunnuwanmu suke saurare, da wa'inda hannuwanmu ke damƙa, da inda ƙafafuwanmu suke zuwa, da abubuwan da duk muke aikatawa marasa kyawu, ana nan ana rubuta shi. Sai ranar tashi alkiyama sai a fitar mana da resulta, da sakamako. Kwaga wannan halin da muke ciki na farko kenan. To bayan wannan halin me zai faru? Sai halin mutuwa. Latarkabunna tabaqan an tabaqin, za ku taki mataki bayan mataki, za ku shiga hali bayan hali. Yanzu sai ga shi bayan mun gama rayuwar duniya, shikenan wata rana sai ka ana cewa shekara da marigayiya wance ta rasu. Wallahi yanda kika karda sai an karda ki. A ki ma shirya, kuma ba ki da tabbas an daɗe ba a daɗe ba, ba ki da tabbas. Yanda kuke cewa marigayiya yau shekara ta kaza da rasuwa, marigayiyar wacce mahaifiyarki ce, kanwarki ce, magajiyarki ce, abukiyarki ce, abukiyar zaman ki ce, wace ce ita, yar uwa ce, ki ce marigayiyar wance. Wata rana ke za a cewa marigayiyar wance. Kuma ba wanda mugun abun mutuwa ma da ba wanda ya san abin da kike ciki, ke biki san abin da kike bari bana me yake ciki. Kin haihi ɗiya, ba ki, kin mutu kin bari, ba ki da labari. Yaran nan an adana ba adana ba, sun shiru ba su shiru ba, mutanen kirki ne, mutanen banza ne, suna tare da kaza, ana kula da su ba a kula da su, oho, ba ki san abin da suke ciki ba, ba ki sani ba. Ku kuma da kuke nan duniya ta tayi ta barku, me take ciki? Tana cikin rahama Allah, tana cikin azaba, cikin bala'i take, hali mai kyau take, wallahi ba ku sani ba. An yanke tsakani kaf, babu. To shine Allah ya ce za mu ɗauki mataki bayan mataki. Bayan an hau matakin mutuwa, bayan an mutu, to me zai biyo baya? Bayan an mutu shine latarkabunna tabaqan an tabaqin, hali bayan hali za mu shiga. Bayan halin rayuwa za mu shiga halin mutuwa. Sannan za a bujuro da mu, wannan wani hali ne daban. Za a busa ƙaho duka mu fito, busa ta farko. Allah ya ce wa nufika fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Allah ya ce mun yi busa a cikin ƙaho. Tunda Allah ya halarci duniya, ya halarci wani mala'ika ana ce mashi Israfil, ya ba shi ƙaho. Ƙaho ne ba na saniya ba, halitta Allah ce na haske. Ya ce saga bakinka. Mala'ika ya saga baki, ya ce in na ce busa busa. Yana da yana jira a ce busa. Wallahi da ya busa duk sai mu mace. Fasa'ika man fi samawati wa man fil ard, sai mu mace gaba ɗaya. Idan muka mutu, to dama waɗanda suka can suka mutu kenan, wanda suka tarda kiyama, duk sauran da suka ragu kenan sai su mutu. Da kyal in mu tarra mu ba za mu tarra ba.
Ba mu masa mutar da. To waɗanda suka saura sai su mutu, su mutu kawai. To yanzu ku kalla mataki bayan mataki, bayan kin yi rayuwa, yanzu kin zo kin mutu, kin shiga matakin zama cikin ƙasa, rayuwa barzakhiyya, rayuwa ta barzakhu. Ita ma rayuwar ta barzakhu da ake yi, a ɗauke ki a sa cikin kabari a rufe kabarin nan, babu shinhuɗa kabarin nan, babu bige kabarin nan, babu firigo kabarin nan, cikin shi babu 'yan ƙulun fiya wata kabarin nan, cikin shi babu zanen ruwa kabarin nan, cikin shi babu sange kabarin nan, cikin shi babu matashin kai kabarin nan, cikin shi babu abokin hira. Haka za a zo a sanya ki cikin shi. Duk abin da kika mallaka duniya, yadin da za a kai ki cikin kabari da shi bai wuce jikka 5 ba. Duk sauran kin bar su nan duniya, a yi ta rigima ana rabo, ke kina can in mugun abu ne kina ganin mugun abinki, in alheri ne kuma kina ganin alherinki. Allah ya sa alherin ne. To wannan rayuwar da za mu yi kuma, ku ji wani abun ban tsoro, rayuwar da za mu yi cikin kabari ba a gama tsawonta da rayuwar da muka yi duniya. Yanzu akwai mutumin da ya shekara 100 a duniya. To yanzu a cikin kabari ɗaruruwan da ya yi, Allah kaɗai.